Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, sunana Al'amin Ciroma, ɗan jarida mai sharhi kan al'amura kuma ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki a Kannywood. Yau Asabar 20 ga Afrilun 2024, na shigo a gurguje na ɗan tofa albarkacin bakina akan wasu abubuwa da suke faruwa a masana'antar Kannywood. Duk da dai wanda da ya sani ya san ni ba al'ada ta bace gaskiya, ban taɓa yi ba, ban taɓa shigowa in ce wani abu na trending in ce ni ma zan adding voice ɗina ba. To kusan wannan zan iya cewa shine na farko. To kuma dalilin da ya sa har na ga dacewar in shigo in ba da nawa gudunmuwar saboda dalilai guda uku. Zan kasa maganan kashi ɗaya da na biyu da na uku. To a kashin farko ina kallon tarayyar mu a matsayin mu na musulmi, saboda shi addinin musulunci addini ne da yake ya ƙunshi duka rayuwa. Ba dole sai an ce kawai ibadat ɗin nan kaɗai suka tsaya ba, har mu'amalat, har yanda mutane za su yi cinikayya, har yanda za su yi auratayya, har yanda za su yi hulɗa tsakaninsu da juna, har yanda za su yi zamantakewa na tsakanin gari da gari da sauransu. Duka musulunci ya taɓa kowane ɓangare. So a matsayinmu na musulmi yana da kyau mu kalli wata maslaha guda. Ni a nawa fahimtar, a irin mahanga irin tawa da yanda nake kallon al'amura, issue na Adam Zango da ke yaƙi ci yaƙi cinyewa, akwai abu ɗaya da za a iya yi. Ni na yi imani akwai mutum ɗaya wanda zai iya kawo ƙarshen wannan al'amari. Dalili kuwa shine, kafin mu je ga wannan, mu yi tunani a matsayinmu na musulmi, me Allah ya umarce mu da mu yi. A cikin Alƙur'ani Allah ta'ala na faɗin cewa babu alheri a mafi yawan tarukansu illa taron da aka haɗu don a umarci mutane su yi sadaka ko kuma su aikata alheri, ko kuma taron da aka haɗu domin sasanta mutane. Shi sa Allah ta'ala yake cewa la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. To wannan na ɗaya daga cikin dalilan da yasa nace bara na fito na faɗi albarkacin bakina. Na biyu, manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa idan ka ga abu ba shi da kyau, ka gyara da bakin da hannunka tukuna, ka murɗe shi, ka zaunar da shi, ka tankwara shi ya zauna daidai, ko kuma kai magana da harshenka ka kawo gyara. Amma idan kana da raunin imani sai ka bar shi a ranka ta damunka. To kashi na biyu a magana ta shine wannan hadisin kenan ya nuna ashe kana da matakai guda uku. Matakin ƙarshe shine mafi rauni. To don haka yasa na yi tunanin mun ga farkon al'amarin Adam Zango, wannan ya fito ya faɗa, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Amma na yi imani akwai mutum ɗaya wanda yake big boss ne da zai iya ɗauko issue ɗin nan ya zama tarihi. So don haka nake kira ga wannan aboki nawa, don Allah ya dubi girman Allah ya kawo ƙarshen wannan al'amari. Yanzu Zango ake mawa, gobe kuma wa za a yi mawa, jibi fa. So don haka ya kamata mu kalli wannan al'amari mu kawo shi ƙarshe. Ana yi mana waya da yawa a ce to ga abubuwan da ke faruwa kuma ku ne kaza, ku ne kaza, ku ne kaza. A ce me yasa ba za ku fito ku faɗa ba, me yasa ba za ku kawo ƙarshen al'amarin ba? Wannan ya fito ya tona asiri, wannan ya fito ya kawo ta magana, wancan ya fito ya soki wancan, wannan ya fito. To duk wannan ina za ta kai mu? Masana'antar Kannywood tana da shugabanni, tana kuma da shugabanci. Kowace ƙungiya tana da nata shugaban, tana kuma da yanda za a daidaita al'amari. To a nan ba ina magana a yawun shugabanci ko wata ƙungiya da take tafiyar da harkokin Kannywood ba. A yanzu ni ne kakakin ƙungiyar MOPPAN na ƙasa. To don haka ba na magana a matsayina na kakakin MOPPAN, ina magana ne a matsayina na Al'amin Ciroma, wanda nake gani yana da kyau zan iya bada tawa gudunmawar yadda za a kawo ƙarshen al'amari. Zango ake mawa. Adam Zangon nan ƙaninmu ne, tare a gabanmu ya taso, a gabanmu kuma ya fara waɗannan abubuwa. Mun kuma ga yadda kowa yake gudanar da harkokinsa. Wanda duk ya san Adamu zai shaide shi akan wasu abubuwa da yawa. Kowa yana da yadda yake hulɗa da shi. Ni ban taɓa hulɗa da shi ta kud da kud a zo a ce yau ga mu muna hulɗa kifi da kifi har a kai ƙarshe ba, ban taɓa yi ba. Amma tsakaninmu da shi girmamawa da sanin ya kamata da sanin kuma ya za a yi a kawo maslaha. Wanda ya san Adamu zai gaya maka haka. Saboda me? Ni zan kawo mana wani misali guda ɗaya. Wannan misalin kuwa dukkan ɓangarorin suna raye, wasu kaɗan ne suka bar duniya, amma waɗanda suke raye za su tabbatar da maganar da nake faɗa akan irin yadda Adamu ke tafiyar da harkokinsa na yau da kullum da kuma tsakaninsa Da mutanen da ya yarda da su, kuma ya yarda cewa za su iya tafiyar masa da harkoki na kasuwanci, ko walau harkokinsu na tarayyarsu, ko kuma yadda suke abunsu na abota da sauransu. Kowanne a cikin waɗanda yake ambata cewa ya kamata a ce sun tsaya masa, sun san da wannan hakika. Wato a matakin da nake faɗa ma mutane, ba na hulɗa da shi ta kud da kud ta abota, sai dai ta girmamawa. Wata rana akwai wani abin da ya taɓa faruwa a tsakaninsa da wani amininsa da suka samu saɓani. A lokacin ina kwance ban da lafiya, amma da na samu sauƙi sai na ji duk gari ya ɗauka a ce a Adam Zango ya kai wani amininsa, za a je a yi hukunci, a yi kaza, an tafi police headquarters. Sai na zauna ne tunani, a matsayinmu na mutane, me ya kamata a yi wajen sulhunta wannan al'amari? To kuma hakan na yi, na yi amfani da wannan damar, na je na ce a kai ni inda ake wannan rikicin. Ko da aka je, already an kama ɗaya ɓangaren, an tafi police station. Kuma abin da zai baku mamaki shine, a daidai wannan lokacin wannan yaro yana kan ganiyarsa, Adam Zango yana da irin martaba da mutunci da komi. Waɗanda ma suke masoyansa ne a bayan fage a cikin gari, maza da mata, su ma sai da suka shiga faɗan. Ta ina suka shiga? Suka je suka samu hatta ya za a yi a kawo ƙarshen abin ta hanyar hukuma. Amma wani ikon Allah, na je na shiga wannan al'amari, na ga lallai idan muka yi shiru to za wannan aminantaka ta lalace. Amininsa ne suka samu matsala. To ko da na je gurin, akwai 'yan tsakiya, akwai yaransa 'yan zuga waɗanda ba sa son a zauna lafiya. Suka je suka gaya masa watakila a'a, kaza kaza, ga wani ya zo yana goyon bayan wani, kaza kaza kaza. Aka taho, muna tsaye a cikin police headquarters, sai gashi ya taho da zugarsa, ga ɗaya ɓangaren kuma ana ƙoƙarin ya za a yi a prosecuting case. Na ce, "Let me add my voice into this." Kuma Allah ya bani iko da dama, a daban da lafiyan suka taho da yawa, yaran da suka taho tare ko magana ba samu. Amma wani amininsa da suka zo na kud da kud, abokinsa kuma mutuminsa na kud da kud, Jamilu Adamu Kocila, shi kaɗai ne bai canza mun fuska ba. Shi kansa Adam bai canza fuska ba, amma sauran yaransa gaba ɗaya ga wani ya zo zai shiga lamarin da bai shafe shi ba. Amma nan take na kira Adamu Kocila, na ce, "To kaga ni fa dan uwa." Ce, "Eh director, mun san kaza kaza, ya jiki, kaza kaza." Na ce, "Ni ba ne kawo ni ba, na zo ne in sulhunta tsakaninku. Bai dace ba a ce yau ga Adamu ya tsaya a gefe, ga wannan ya tsaya a gefe, ana neman juna a gaban hukuma. Me amfanin sa?" Ya ce gaskiya ne. Ya ce, "To director, abin da ya kamata kai magana da Zango." Ne ce, "Eh, zan magana da shi. Ai kai ina gaya maka saboda na ga kai Kocila baka juya baya, baka bata fuska ko kuma kana kallo na da wani abu ba." A take na kira Adamu Zango, na zaunar da shi gefe guda, daga ni sai shi sai Allah zai iya tabbatar da maganan nan da nake faɗi yanzu, tunda yana jin mu. Magana na kawo masa, wani tudu wani gangare tsakaninsa da amininsa da muka san su tare ba shine ya dame ni ba. Ni kuma ban zo in goyi bayan ɗaya daga cikin ɓangaren ba, a ɓangarorin biyu ba. Na zo ne in kawo sulhu. Na ce masa to dubi girman Allah, ya kalli wannan amintaka da ta faru tsakanin shi da amininsa. Adam ya nuna mun abubuwan da suka faru da abin da aka yi da ba daɗi da kaza. Nace duk na ji. To nasiha ɗaya ne wa Adamu, sai na ga hawaye a fuskarsa. To wannan ne ya tabbatar min wannan yaron has a very good heart. Kuma wanda nake wannan maganar zai iya testifying, waɗanda suke hulɗa da shi na yau da kullum. Akwai manya da yawa a cikin industry ba za su iya fitowa suna irin wannan maganar ba. Akwai waɗanda suke gaba da ni, amma na ce, "Let me add my voice," saboda in jawo hankalin mutane. Abinda na ga Adamu, ni ce, "To waye fiye yin halitta?" Ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don wa aka yi duniya da kiyama da aljanna? Ya ce saboda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Don wa aka yi wuta? Don a azabtar da waɗanda suka juya masa baya? Ce saboda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk na ka kawo masa waɗannan shimfiɗin, ba fage ba ne na in buɗe komai. Amma wannan magana da ne ta karyar da zuciyar Adamu, sai kawai ga wanda ya taho da izza, ya taho cikin zuga, ya taho kuma faɗa aka yi tsakanin juna da juna, an salwanta da dukiya, an taɓa jinin wasu ma. Amma Adamu, saboda wannan nasiha da ne mashi, yaron nan kawai sai na ga hawaye suna gangarowa a fuskarsa. Sai ce, "Wallahi yallaɓai, na yafe har abada, because kamun maganar da ba zan iya cewa a'a ba." This is Adamu for you. Ba amini na ba ne, ba abokina ba ne, kanina ne. Ina kallon yadda yake tafiyar da harkokinsa, kuma duk wani wanda yake cikin industry a yau babba ya san da wannan hakika din, ya san yadda Adamu ke mutunta shi. To abin da ya fito ya kuka da shi cewa aminansa na baya ga abin da ya faru. To ko kun ga yana da kyau su kalli maslahar juna, su dawo su kulle. Wannan magana da na ita ta kawo ƙarshen wannan rikicin. Adamu ya ce mutum, "Yallaɓai, ni na yafe, amma ba zan ari bakin sauran yara na in ci musu mutunci ko wanda ke da korafi an masa kaza, an masa kaza." Ya ɗauko ni still, ya kirawo su ma, ya ce su zo. Ya ce, "To ni an mun magana, na yafe, amma ku ba zan shiga haƙƙin ku ba. In kun yafe fa ni'ima."
Marigayi Ƙaura, Allah ji kansa, ya fara ci shi an dake shi nan ga nan. Nace, "Haba Ƙaura." Ne mishi irin cau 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 ɗin nan nasu. Nace, "Kai haƙuri." Yayi dariya. Nace, "A yafe mu juna." Wannan matsalar ita, wannan maslaha ɗin ta kawo ƙarshen matsalar da da ta nemi ta yayyaga industry. Ko a lokacin akwai waɗanda za su iya magana, ba za a kai ga haka ba, amma suka shiru, su koma gefen wannan ɓangare su zuga wannan ɓangare, su koma wancan ɓangaren su zuga. A ina za lamarin nan zai kai mu in aka ci gaba da tafiya a haka? Me amfanin mu a matsayin mu na al'umma guda? Don haka ni yanzu magana ta ƙarshe da zan kawo ita ce a ji tsoron Allah. Na yi shimfiɗa cewa akwai wanda na sani a yau ɗin nan, ba wai sai an jima ba, zai kawo ƙarshen wannan matsala kwata-kwata, a shafe ta ta zama tarihi. To don Allah abokina, ka hanzarta ayyukan alkhairi. Kar ka manta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewa manyan khairun nasi man yanfa'un nas, wanda ya fi alheri a cikin mutane shine wanda yake amfanin mutanen nan. To akwai amfaninka a cikin al'umma, zaka iya kawo ƙarshen wannan abu. Magana ka yankan wuƙa ce, ka fito ka kawo ƙarshen wannan matsala, a daina wannan magana kwata-kwata, a rabu da wannan bawan Allah. Wanda ya ga dama zai iya tuna alheri da ya mashi a baya, ya zo ya zauna da shi ya ci gaba. Wanda kuma zai iya zama butulu, ba sabon abu ba ne kai Adamu a wajenka ba. Kai tunanin cewa Manzo sallallahu alaihi wasallam yana faɗin ka ji tsoron sharrin mutumin da ka taimaka mawa. To kar wannan abin ya dame ka. Ba ina faɗa ba ne akan wani abu, a'a, ina faɗa ne akan ciwon da na ga abin yake maka, kuma dole maka ciwo. An ɗauko familin ka an kawo social media, an kawo kaza, a'a kai ne aure saki. Ai just be focused, Adamu. Kai kanina ne, akwai maganin da za mu yi a bayan fage, zan kirawo kan zaunar da kai, amma wannan ina faɗa ne for the records. Kai haƙuri. Idan mata 100 ka aura, fine, aure ne aka yi, ba zaman daduro ko kuma wani shirme aka yi ba, sai da aka shafa fatiha. So yanda aka halasta aure, akwai babin saki. Da aka do not feel depressed. Kada ka da depression ya zo ya kama ka. Al'amarin nan mai sauƙi ne, al'amari ne na Allah. Idan ka auri mace 100 baka dace ba, move on, ka ƙara ta 101. Sannu a hankali sai ka samu wanda za ku zauna tare. In as much as kai aure kake yi, ba wai wani abu ne daban ba. To do not feel rejected in the society. Do not feel wani abu ya faru wanda dole sai kowa ya yarda da kai. In ka ce sai ka kowa ya yarda da kai, to ka ɗauka maka kanka aiki. Mutum ɗin nan dai, mutum ɗin nan dai, ɗan adam ɗin nan dai, wallahi ba zai yarda da kai ba. Duk abin da zaka mishi a duniya ba zai yarda da kai ba. Amma ka jira sharrin wanda ka taimaka mawa. Muna gani a zahiri, muna gani a rayuwarmu daban-daban. So therefore, wanda ka taimaka mawa, ka rufa ma asiri, kai kaza, kai kaza, ya ɗauke ka kai sakare, baka san me kake ba. Do not feel wannan rejected. Go move on. Wannan ita ce nasiha. Ku kuma sauran abokai, ba mu san komai tsakanin ku da shi ba, illa alheri muka ga kun kulla. To da Allah ku dubi girman alherin da kuka kulla a baya. Kar ku bari abin ya zama mirage. Kar ku bari a riƙa muku dariya. Kar ku bari a riƙa yama idi. Akwai wasu yan baya, yan tsakiya, waɗanda ba su son su ga ruwa na gudu daidai. Su ne masu hana ruwa gudu, su ne suke shiga tsakaninku. I believe tsakani da Allah, shi sa nake jinjina wa mutane biyu so far da na ga maganar su. Ƙanina Ali Jita, na ga maganar da kai, magana cikin cike da fasaha da ilimi da hankali. Wallahi kayi abin da yake daidai, shi sa sunanka ya zama haka. Muna kuma ganin lallai kai shugaba ne a matsayinka na shugaba. So kai magana mai kyau. Na ga abin da ɗan uwa Ibrahim Sina na ya faɗi, ya fito ya faɗi abubuwa. Na ji maganan da ɗan uwa Tijjani Asase. To duka kowa ya yi wannan abin. To da Allah ku dubi girman Allah, ku kawo ƙarshen wannan al'amari. A ƙarshe nike ba kowa haƙuri. Wani zai ji magana ta gatsar gatsar gatsar, ban taɓa yi ba, ban saba yi ba, ni kuma ba al'ada ta bace, amma na kawo ne adding voice, na kawo shawara. Shawara na kawo, ba umarni ba. A cikin maganganuna idan akwai abin da aka ga yake da amfani da alheri, a ɗauka aiki da shi. Wanda aka ga shiririta ne da shirme, a watsar. Wannan ita ce law of nature, ita ce kuma har hakikanin reality na zaman tare. Allah ya sa mu fahimci juna, Allah ya ba mu ikon gyara al'amarinmu, sannan kuma Allah ya ba mu ikon kullum mu riƙa kallon kanmu, ba wai laifin da wani ya aikata za mu riƙa ɗaukowa muna yayatawa ba. Idan ka rufa ma wani asiri, sai Allah ya rufa maka asiri. Babu wani wanda baya buƙatar taimakon Allah. A yau ɗin nan, ba wai an jima ba, idan Allah ya bakka da fitsari, ka je fitsari zai zo maka, ka je bayi ya ki fitowa, ya zaka ji a rayuwanka? Da wannan kaɗai idan Allah ya barka da kanka na sakan ɗaya, baka iya motsi wallahi. So mu riƙa wannan tunanin. Duk inda kake addinin ka ne. Kada mu yi tunanin cewa saboda Kannywood ne kaza kaza kaza. Ko ina kake, in ka aikata alheri, Allah zai saka maka da alkhairi. In kuma ka aikata shirme, wallahi trust me, zaka ce wannan bakauyen ya gaya maka. Duk inda ka aikata da alheri da sharri, duka ƴaƴan aike ne. Duk wanda ka aika sai ya dawo ya kawo maka sako. Don haka mu riƙa aikin ƴaƴan alheri, ba ƴaƴan sharri ba. Mai magana Al'amin Ciroma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.